To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya kaure tsakanin Abul Fatahi Sani da kuma Dr. Jamilu Bauchi. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun bayan rasuwan da babban malamin addini ya yi, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda Dr. Jamilu Waziri Bauchi ya fito yana sukar wannan malamin addini bayan rasuwansa, inda shi kuma Abul Fatahi ya ga wannan abin da ake yi ma wannan malamin addini raini ne, bai kamata a ce wani yaro ƙarami ba ya fito yana zagin malaminsu su shiru, inda ya maida mashi da martani, inda shi ma Dr. Jamilu ya maida mashi da martani, inda yake cewa in ya isa ya fito su yi muƙabala ne, domin shi bai ga inda aka ce a binne mutum a cikin masallaci ba. Inda shi kuma Abul Fatahi ya nuna cewa lallai dole sai an binne shi a masallaci, shi bai isa ya hana wannan ba. Daga nan dai rikici ya kaure tsakaninsu, inda suka ci gaba da sa'insa. Shi dai wannan rikici na manyan malamai, ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa, kowa ya san ba abu ne baƙo ba, an daɗe ana yin sa. Idan ba ku manta ba, tun a kwanakin baya lokacin da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka yi wata zanga-zanga a jihar Kano, inda suka nuna ɓacin ransu cewar wani malamin addini mai suna Lawal Triumph ya fito ya yi ɓatanci ga Manzon Allah, inda yake nuna cewar yana da ƙwarƙwata a jikinsa da sauran kalamai marasa daɗi, wanda sanadiyar haka su Abul Fatahi da almajiransu da su duka manya-manyan malamai suka fusata, inda aka samu ɗaliban su Abul Fatahi a jihar Kano suka yi zanga-zanga, inda suka tunkari gidan gwamnati kai tsaye, inda suka ce lalle su ba za su yadda ba, in dai da ransu ne a zagi annabin Allah kuma su shiru, sai dai duka a kashe su. To da sanadiyar haka ganin gwamnan Kano ya gansu a fusace, inda ya tambaye su shin menene ya kawo ku wannan gida nawa? Inda suka fito suka yi mashi bayani filla-filla cewar lalle wani ɗan ɗariƙa, wani ɗan Izala ne ya fito ya zagi annabin Allah, suke son lalle a ɗauki mataki a kan shi. Gwamnan jihar Kano ya ba su dama, ya ce su je su kawo takarda a rubuce domin a tsaya a yi bincike. Baccin sun kawo wannan takarda, inda ya karɓa, aka gudanar da bincike, sannan kuma wannan malamin addini aka sanya rana lokacin da za a zo a gayyato manya-manyan malamai domin a zo a kara tsakanin gaskiya da ƙarya, a tantance shin su Abul Fatahi ne suke da gaskiya ko ɓangaren Izala. To amma kuma a ƙarshe wajen wannan zaman muƙabala sai aka yi son zuciya, inda aka ga an tara malaman Izala kaɗai suna mushi wasu tambayoyi wanda ba su ma ya kamata a ce sun mushi ba. A ƙarshe kuma suka ce Sheikh Lawal Triumph lalle shine mai gaskiya, wanda kuma aka ƙyale shi ya ci gaba tafiyarsa, wanda su kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka nuna ɓacin ransu, inda suka ce lalle wannan ba muƙabala ne aka yi ba, wannan rainin hankali ne. Sanadiyar haka ma suka je suka maka gwamnatin jihar Kano ƙara, suka shigar da 'yan sanda ƙara da duk wasu wanda suke da hannu a cikin wannan maguɗi. To amma kuma a ƙarshe kun san yadda Najeriya take. Kai a matsayinka na talaka wanda baka da mulki hannunka, duk gaskiyarka idan an je kotu zaka ga kai ba komai ne ba, abinda kotu ta ga dama kawai shi za ta yi. Kai gashi abu na gaskiya wanda ya kamata lalle a ce an baka gaskiyanka, to amma saboda kai baka da mulki sai ka ga an juyar da wannan magana. Abin da ke faruwa kenan, wanda har yanzu tunda aka shigar da wannan ƙara babu wani mataki da aka ɗauka na doka, wanda kuma shi Abdul Fatahi ya ga lalle ba zai iya jure wannan abun ba, shi yasa ya fito ya ci gaba da surukatai, inda shi ma Dr. Jamilu ya ba shi amsa, inda ya ce to idan ya isa ya fito ne su yi muƙabala tsakaninsu domin a tantance wane ne ke da gaskiya, ɓangaren Izala ne ko ɓangaren ɗariƙa. Lallai shi Abul Fatahi Sani, kamar yadda Dr. Jamilu yake faɗa, ya kwashe sama da shekara 3 ana neman shi ya zo a yi muƙabala, amma kuma ya ƙi yadda. Yadda Dr. Jamilu ya ce lalle Abul Fatahi Sani yana jin tsoro ne, domin ya san idan an yi wannan zama na muƙabala lalle za a ba shi kunya, to shi yasa ya ƙi yadda a zo a yi wannan zama na muƙabala. Inda shi kuma Abul Fatahi Sani ya ce lalle Dr. Jamilu ba abokin muƙabalar sani ba, sai dai in ya isa a gayyato mishi Guruntum.
In ya so za su iya zaunawa su fafata muƙabala, inda shi kuma Dr. Jamilu ya ce ai kai ka san gwamnatin ba sa'an ka ne ba, ba sa'an ubanka ba ne ba. Inda abin ya ba da mamaki, inda ga malamin addini a ce yanzu kuma maimakon wa'azi da aka san malamin addini yana yi, yana kira abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba, sannan kuma a dawo a waye gari cewa malamin addini yana zage-zage, inda ake gani to lalle wannan abin ya zace hankali. Duk da irin wannan zage-zage da ake a cikin wa'azi, lalle an daɗe ana yin shi a ƙasar nan tamu, domin lokacin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, kuru-kuru an samu wani malamin Izala wanda ake kira da Baffa Hotoro, kuru-kuru lalle ya fito ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi mutumin banza ne, inda wannan kalamai da Baffa Hotoro ya fito ya amfani da su, su ma sun tara hazo a kafafen sada zumunta, wanda a wancan lokaci an samu wani babban lauya wanda ake kira da Zangina ya kai Baffa Hotoro ƙara, amma kuma 'yan Izala suka fito suna maida mashi da martani, inda suka ce lalle da zarar an kama Baffa Hotoro, shi ma wannan Zangina za a kama shi, domin su a tunanin da suke lalle babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, kuma hukuma ta kowa ne. Kuma in zage-zage ne, lalle ba Baffa Hotoro ne ya fito ya fara zage-zage ba, wanda suke zage-zage lalle suna da yawa, kamar irin su Abu Fatah Sani. Idan an kama Baffa Hotoro an hukunta shi, to shi ma lallai dole Abul Fatai Sani a hukunta shi, inda Zangina ce to ai shi ba ruwan shi da wannan, in sun ga Abul Fatai Sani sai a zargin ya musu laifi, shi ma a maka shi gaban kotu domin ya girba abin da ya shuka. Shi kuma wannan dai Baffa Hoto da ake zargi dole sai an hukunta shi, inda malamai da dama suka fito suka ce lallai su ne suka ce a zagi Ɗahir Bauchi, sai dai haɗa su gaba ɗaya a kama su. Kuma irin wannan haɗin kai na banza da suke wannan 'yan ƙungiya, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ma lokacin da aka kashe Sheikh Trump, lalle ya zagi fayan halitta shugaban su Balalau, haka ya fito kuru-kuru ya faɗa, ya ce lalle duk abin da wannan malami yake kai, to lalle su ma su suke kai, kuma suna kira ga gwamnatin Najeriya kar ta kuskura ta kama wannan malami. Idan kuma ta ce lalle za ta kama shi, to sai dai a haɗa dukkan su a kama su a ɗaure su. Amma irin wannan kalamai da shi wannan malamin addini ya faɗa, yana ganin cewa lalle kamar ita ƙungiyar Izala ta riga ta fi ƙarfin hukuma, kuma ba za a iya kama su duka ɗaure su ba, wanda kuma in duka duniya ne suka tare suka yi ɓatanci ga manzon Allah, lalle to shi fa Allah duka ya san yadda zai yi da kowa. Ko da an kama ku a nan duniya an hukunta, ko da an ƙyale ku sai an je lahira za a iya hukunta ku. Sai dai kuma wasu da dama suna ganin irin wannan cewar an zagi manzon Allah, lalle wasu ana ganin kawai kazafi ne ake yi, ba wai annabin Allah ake zagi ba, ana yin haka ne domin a bata malaman addini suna. Wasu kuma ana gani saboda ƙiyayya da ke tsakanin waɗannan malaman addini ko da wani lokaci, shi yasa sukan fito lalle su ce an zagi annabin Allah, kuma ba tare da cewa an zage shi ba ne ba, sai dai Allah shine masanin gaskiya abubuwan da ke faruwa. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya lokacin da ba mu da kafafen sada zumunta, irin wannan ƙarairayi da zaka ji an fito kuru-kuru lalle ka ji an danganta malami da cewa ya zagi annabin Allah, hakan lalle ba ta faruwa. Amma yanzu wa'annan kafafen sada zumunta da mutum ya ga lalle shi bai son ka, bai ƙaunar ka, kawai sai ya fito ya ma kage da irin wannan kazafi. A ƙarshe sai a ce lalle a kai ka ƙara gurin gwamnati, inda za ta ce lalle dole sai ka zo an yi zaman muƙabala da kai, wanda daga wannan zaman muƙabala shikenan idan aka zo sai a juya abubuwan ba daidai ba. A ƙarshe kana ji kana gani sai a haɗa ka da 'yan sanda, a buga maku anka, a tafi da kai gidan yara ɗare ka, domin kowa ya ga abin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, inda wannan malami a wancan lokaci aka tasa shi gaba, inda aka zo aka yi zaman muƙabalar nan. A ƙarshe kuma dole wannan malami suka ƙure shi. Bayan kuma sun ƙure shi, inda ya fito ya ce lalle ya janye kalamansa, sannan kuma yana neman afuwar mutane, yana neman afuwar Allah da manzansa. To a wancan lokaci har ana tunanin yanzu ya za a warware wannan kes, da wannan malami ya riga ya gane kuskurensa, abin da ya ba daidai ne ba. To amma kuma daga baya sai ya dawo ce kai shi abin da ya daidai ne, duk wani hukunci da ake ganin za a yi masa sai dai a yi masa, kawai bai yarda da wancan hukunci na farko ba. To dalilin yasa kenan gwamnati ce to a kama shi, tunda yana ganin zai iya faɗa da hukuma, kuma ya zagi manzon Allah, kuma da ya nemi afuwa, amma kuma ce ya fara neman afuwa. To daga wannan lokaci inda 'yan sanda suka tafi da shi gidan yari, aka kama shari'a tsakanin shi da gwamnatin Kano, wanda kuma aka kwa shekaru da dama ana ta gwabza wannan shari'a, ana gani kamar wannan malamin addini zai samu nasara akan gwamnati. To amma kuma a ƙarshe gwamnati ta samu nasara akan shi, inda aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda har yanzu wannan malamin addini yana daure. Duk dai a kwanakin baya lalle ɗalibansa sun fito sun ba da sati 2, inda suka ce lalle gwamnatin jihar Kano ta saki babban malamin addinin nan Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, idan ko ba haka ba su ma za su tada fitina, wanda sanadiyar haka lalle ita kanta gwamnatin Kano za a iya dakatar da ita. To ganin haka lalle ita kuma gwamnatin Kano ba a yi awa 24 ba ta ɗauki wannan babban malamin addini tare da rundunar sojoji, inda aka yi maza aka kashe gidan yari wanda ke garin Abuja, inda aka ce lalle a ci gaba da shi a nan, domin wayannan ɗaliban nashi ana hange idan sun tada rigima a jihar Kano, to lalle fa ita gwamnati ba za ta iya maganin su ba. To ganin haka sai aka ɗauki wannan malamin addini aka mai shi Abuja, tunda an san lalle can akwai sojoji da dama, akwai sojojin sama, akwai sojojin ruwa, akwai sojojin ƙasa, akwai 'yan sanda, wanda lalle ko da wayannan ɗalibai sun tada rikici a garin Abuja, to lalle sojoji za su iya murƙushe su gaba ɗayan su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Duk da dai kuna gani Jiyan wa'annan ɗalibai na Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, lalle ba su kai ɗaliban Zakzaky ba. To kuma su ma kuna gani a lokacin da aka babban malamin addini, lalle yadda suke zuwa Abuja su gaba da zanga-zanga a wancan lokaci, kuma haka sojoji suke kama su suna kashewa, sai shekaru 6 da wani abu, lalle kuma ɗalibansa ba su samu damar karɓo shi ba. To shi ma yanzu wannan dalilin da yasa kenan aka mai da shi Abuja. Wannan an san lalle duk yadda wannan ɗalibai za su yi, matuƙar ba sun ɗauki bindigogi ne ba, kuma yana da matuƙar wahala su iya karɓo shi, wanda kuma ana ganin lalle ko da ma bindigogi suka ɗauka, lalle ba su iya karɓo wannan malamin addini ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
Ka je kana ta cika baki, kana maganan wai za a nemo wani ku zo ku yi muƙabala da shi. Shekara 3 baya muke bin ka akan cewa ka zo mu yi muƙabala akan wannan magana. Ka ki, munafiki. Munafiki shine ka tsallaka kaje kake neman wasu a Kano. Ka tsallaka kake neman wane? Kake neman wai Malam Tijjani a garin nan. Malam Tijjani na kula ka ne? Ina ruwan shi da kai? Malam Tijjani sa'an ka ne, sa'an uban ka ne ma shi. Malam Tijjani ba sa'an Sani Marisa ba ne. Yawa. Shine. Ai abin da yake tabbatacce shine a lokacin da ka zo ka taro fada tare da kai da waɗanda suke tsaranka ne ko sun girme ka da kaɗan, idan suka fito suka ce maka to zo mu kara, sai ka koma kana cewa ku je ku kira mun yayanku, wallahi tsoro ka ji. Idan kai ba matsoraci ba ne, ka fito ga mu ga ka a jihar Bauchi. Ka fito ga mu ga ka. Ka fito ga mu ga ka. Muna neman ka shekara 3 ka zo mu tattauna kan wannan matsala. To yanzu ga wata matsalan ta fito, ka fito mu tattauna mu da kai akan matsalar Malam Triumph din. Ka amsa kira, ka fito mu tattauna. Ka sa lokaci duk lokacin da ya maka, a duk shafin da kake da buƙata, mu tattauna da mu da kai akan mas'alar maganan cewa ba a haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shayi ba, ba a kuma haife shi da mene da tozali ba. Kazalika mu tattauna da kai akan matsalan cewa Salatul Fati duk wanda ya ce tafi Salatul Ibrahimiyya arne ne, zindiki ne, ba shi halatta a bi shi sallah. Ai kai ka faɗa. Mu tattauna da kai akan wannan. Ka amsa kira dan Allah, beran faira, ka amsa in ka aifu. Ba ka je kana cika baki na banza da wofi ba akan mutanen da ka san ba su ɗauke ka mai hankali ba, tunda dama an taɓa ce ka buga kanka. Amma ba abun mamaki ba ne, dama ƙarya da barazana da gurari ita ce abin da ta cika mene addinin ɗariƙa. Yawa, ana nan ana ƙarya wa mutane, ana musu 419, ana cutar su, ana zaluntar su. To insha Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ƙarshen ku ya kawo. In Allah ya da sai an wayi gari wanda zai fito yana ce Shehu Tijjani sai an rasa. In Allah ya da a Najeriya sai an rasa shi. Da ikon Allah, da karantarwa tsantsagwariya, za mu tsaya tsayuwar daka mu karantar da al'umma da ikon Allah. Sai an wayi gari wanda zai fito ya ce Shehu Tijjani sai an rasa. Wanda zai fito ya ce Shehu Inyas, in Allah ya da a Najeriya sai an rasa shi. In Allah ya yarda. Allah ya samu dace.
Karamar da Allah ya yi wa Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala, duk abin da ka zo masa da shi in ka ce annabi, to ko ƙarya kake zare ƙaryan yake ya bar maka ƙaryan ka sai ya ɗau annabi. Wata mata ta taɓa zuwa gurin Maulan mu Sheikh Dahiru Bauchi, sai ta ce masa, sai ta zo sai ta ce, a na yi mafarki na ga manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kai ni Makka in je in ziyarce shi, ka kai ni Madina in ziyarce shi, sannan daga Madina ka kai ni Morocco in ziyarci Shehu Tijjani, sannan ka kai ni Kaulaha in ziyarci Shehu Ibrahim. Kaga yau ina wanda suke ganin irin wayayyu a ɗari za ga ƙaryata wannan za su yi. Kuma ko ni ne wannan abun a hankalce ni bai kama mun ba, tare da cewa hakan zai iya faruwa, amma ya fi kusa ya zamana da ƙarya take. To lokacin da ta zo sai ta tarar da shi radiyallahu ta'ala yana bacci. Da tarar da shi yana bacci akwai, to kuma su ba a so a tashe da su yaran shi da suke gurin suka rasa yanda za su yi. Sai akwai ɗan shehi Alhaji Mushiri, sai ce to bayar Allah yanzu kin zo kin samu shehi yana bacci, amma sai aka ɗan ɗebo wasu kuɗaɗe tunda an san ƙila dama damuwanta kenan, sai aka bata aka ce to dalla ki haƙuri ki je, daga bayan kin samu lokaci sai ki dawo. Ita kuma da ta ga kuɗi kawai ta karɓa ta tafi abinta. To da ta samu shehi yana faɗaki ta ce annabi ne ya turo da ka yi min wannan abin, kun san duk bala'i sai an mata.
Wallahi sai ya mata. Ba ruwansa, a ƙarya take ba ƙarya ba, tunda kika ce annabi kawai an cike gurin, kawai sai na miki, sai na kai ki Saudiya, sai na kai ki Morocco, sai na kai ki Kaula, duka sai an mata. Saboda to wannan zuciyarsa kenan yadda ake karɓa. Ga wani zo, a na yi mafarki na ga annabi, da wahala ka je na ce masa ƙarya kake, ƙarya kake yi, saboda ya san falalan Allah tana da yawa. To wannan shine haƙiƙanin sanin sirrin Allah. Kwanan nan da na je wajensa, akwai matata ta biyu, shi ya bani Maulana Shaitaru Usman Bauchi, ya ɗaura mun aure da ita. Sai an samu karuwa, sai aka sa sunan, sai na ce na yi wa mahaifin manzan Allah takwara, Sayyiduna Abdullahi. Shikenan da na je muka gaisa, sai nake ce masa, akramakullah, ga iyali na wanda ka bani ta aihu kuma an samu namiji. Ya ce me aka samu? Na ce na yi wa mahaifin manzan Allah takwara. Yadda kuka ji hakan nan, na yi wa mahaifin manzan Allah takwara, Sayyidina Abdullahi. Wallahi da shehi ya kama kuka, ƙarshe fita ma na yi, ya yi ta kuka. Kun san me yake ce min? Na gode, na gode, na gode. Saboda shi yana ganin an girmama shi, an yi wa mahaifin manzo Allah takwara. Wannan fa su ne malaman mu yanda suke ganin girma annabi. Kawai shi yana kuka yana na gode, na gode, na gode, na gode, saboda an yi wa mahaifin annabi takwara. To yan uwa, kai kamata mu dinga hararo girman annabi. Kaga in mutum ya girmama annabi, sai ka ji kaman ya maka kyautar duniya da lahira, kaman kai ya girmama. Wannan a gaba na kai da ni kaina na kasa mallakan kaina, wallahi da na kai na fashe da kuka. To irin waɗannan bayan Allah haka ya kamata mu dinga lura da ta'ammuli, ya ake ganin girman annabi. Ka so annabi, ka kankame wa annabi, ka girmama shi, ka ji kana son annabi. Ko mutum ya zo maka da ƙarya. Haka wannan halin maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim sahibul waqti wa sadatul anami. Haka Shehu Ibrahim yake. An biyo mutum ɓarawo ya zo da gudu fa, aka tare shi, ɓarawo, ɓarawo. Shehu radiyallahu ya zo bayan Shehu Ibrahim ya tsaya yana karkarwa. Shehu yawa mutane, ku dakata, me ya dame ka? Me yake damun ka? Yace me faru? Sata yayi Shehu, a miƙo shi. Yace kai kuma ya za ka yi sata? Musulmi ne ka? Yace eh, musulmi ne. Me sunanka? Yace sunana Muhammadu. Shehu ya ce la ilaha illallah, Muhammadun kuke duka? Yace a buɗe ƙofar gidana ka shiga, duk abin da ya maka a gidan ka kwasa naka ne, ka kwasa naka ne, gidan Muhammadu ne. Gashi ba wanda suka biyo shi su barawa suka biyo shi, kuma baya kallon barawa, yana kallon Muhammadu, mai sunan Annabi Muhammadu. Intabihu.
Akwai mutane da yawa wanda inda ta ɗauko su sa su mu ta wakilce mu. Yanzu Adamu Zango ma in ta sa shi ni ta wakilce ni. Amma ban so in yawaita magana a kan shi ne saboda a kan shi abin ya taso misali, amma ya cancanta in fiye da haka ne. Amma an ka tsaya ka kalla ma shirin gaba ɗaya misali, to dan ba a sa wani ba ma to sai me? Ai ba komai ba ne. To amma tunda an yi magana a kai, mu idan mu ma abin ma da ya kalla kenan, ba mu da wani wakili da za mu kalla mu ce wai an sa shi dan domin jihar Kaduna. Yanzu ka kalla gaba ɗaya wannan fuskokin da kake gani ta kabilanci ne, in mutane ne wanda bayan jihar Kaduna ba, abokan zumuncin mu ne dai misali, abokan sana'ar mu ne. To amma mu a jihar Kaduna menene, wa za mu kalla wanda za mu iya ce an sa shi domin zai wakilce mu misali? Amma mutane ne wanda duk an sa su da abokan sana'ar mu ne duka, daga abokan mutunci sai abokan zumunci. To amma a jihar Kaduna mu wa aka ɗauka wanda za mu kalla mu ji daɗi? Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Ajilo, wanda wasu suka sani da ɗan guzurin waƙa. Ni ne ciyaman na ƙungiyar 15 Artists Network Nigeria. Baya ga haka ni ne PRO na ƙungiya ta AMSO, ƙungiyar maballaka masu studio reshen jihar Kaduna. Haka zalika ni ne ciyaman na NALSU, na ciyaman na registration na NALSU reshen jihar Kaduna. Haka zalika ni ne mawaƙi na 'yan sandan Najeriya.
To gashi wata zandambarwa tana ta yawo, kuma gashi kai ɗan Kaduna ne, tsakanin jarumi Adam A. Zango da jaruma Hadiza Gabon, kuma duka mazauna jihar Kaduna ne. Ban san wani ƙarin bayani za ka yi muna ba akan yadda ake dambarwa.
To, ɗan abin da zan ce, ka san kamar yadda na fahimci abin, abu ne wanda duba da ɗan adam kowanne akwai abin da idan ya ƙirƙiri abu baka da hurumin kai katsalandan akan rayuwar shi ko ka ce dole ga yadda kake so ya yi, amma bisa shawara ko zamantakewa ko wani mu'amala ana ba da shawarwari. In ka dubi abubuwan duk da ke faruwa musamman a wannan masana'anta, in ka dubi reshen jihar Kaduna, wasu abubuwa ne wanda sun yi nisa, sun yi nisa, nisan da sai dai sai addu'a. Musamman yanzu misali in na dawo kan magana da kake tambaya na, za ka ga wannan zauren a yanda na kalli mutanen misali.
Za ka ga mutane ne wanda ba wani ma da za ka iya ɗauka ka kalla a matsayin ɗan jihar Kaduna. Ni ina magana ne da yawun wasu daga ciki a matsayina na wanda ina da jagoranci na wasu ɓangarori. Misali, let's say, ba sai na ce a kira Adamu Zango ba misali, a za a iya kiran wasu. Misali, akwai mutane da yawa wanda za a iya ɗaukan su a sa. In aka sa su, mu kamar sun wakilce mu. Misali, in aka sa Adamu Zango, ya wakilce mu misali. Amma abin ka kalle shi gaba ɗaya ta mahanga ta tunani ko na ilimi, a jihar Kaduna ba mu da ma wani wakili da aka sa a wannan wurin. Kuma shirin a Kaduna aka fi gabatar da shi, kuma mai gabatar da shirin nan matsayinta wadda ake kira 'yar Kaduna ce. Ni yanzu.